Wallahi mu ba ta yi mana adalci ba. Wallahi wagga dai gwamnati da ta yi wanga magana, wanga abun mai aza wifi, mai aza wanga, sai ya ba da kuɗi. Ya zo akwai wani abun da ya kamata ya respecte sannan shaza. Wallahi mu ba a mana adalci ba. Kuɗin ga kuma ba masu ɗumbin yawa, wai an iske kayan installation baka bi doka, masu ɗumbin yawa akan azab talaka. Wallahi mu gaskiya ba ku mana adalci ba. Za mu haɗi wallahi, deja ni na haɗi, na ce wallahi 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 duniya gaba ɗaya ta ɗebe daɗi. Ta ɗebe duk inda mun ga lalle za a cuta. Abdul Najib, na rantse da Allah gwamnati mu in ta ce ta yi mana haka, wallahi mu ba ta yi mana adalci ba mu talakawa. Wallahi nan muka huto muna ta babar bakin mu, muna ta babar bakin mu, muna ce gwamnati ta gyara muna, ta gyara muna, ta yi ma Airtel zamani Moov magana a kawo muna sauƙi, a kawo muna sauƙi internet ɗin nan. Ba ta ya jirba, ba ta ya jirba. Yanzu talaka cikin mu an samu talaka masu dan karhi sun samu sun hido wifi star mi inga linga inga da aka ca sun kawo muna, sun sa muna mai sauƙi. Talaka da dala 20, dala 40 ya taya ba da yana iya ya connecte toute une journée, ha, toute une journée. Magana wancan lokaci ba ta yi magana ba, yanzu talaka ya kawo mana wanga abu sauƙi. Cikin mu ma an samu masu zuciya sun yi wanga don su tallafa ma ƴan uwansu. Ha, a ce gwamnati ta to ta yi magana ta ce sai ya biya sai ya mine ne, wallahi mu ba ta yi mana adalci ba. Wallahi wagga dai gwamnati da ta yi wanga magana, wanga abun mai aza wifi, mai aza wanga, sai ya ba da kuɗi. Ya zo akwai wani abun da ya kamata ya respecte sannan shaza. Wallahi mu ba a mana adalci ba. Kuɗin ga kuma ba masu ɗumbin yawa, wai an iske kayan installation shi baka bi doka ba, masu ɗumbin yawa akan azab talaka. Wallahi mu gaskiya ba ku mana adalci ba. Za mu haɗi wallahi, deja ni na haɗi, na ce wallahi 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 duniya gaba ɗaya ta ɗebe daɗi. Ta ɗebe duk inda mun ga lalle za a cutar talaka, na rantse da Allah sai na yi magana. Ni dai kan je vais parler, je vais parler. Wallahi ba ku mana adalci ba. Ba ku mana adalci ba. Nan muka zo muka ta zube miyon bakin mu biskan Airtel, Orange, Moov. Har cewa ni na ina ɗaya daga cikin wanda na ce ina cewa eta ya kamata ta dibi halin da muke ciki. Mu masu aiki da internet, a diba a gyara muna harkar Sahelcom ɗin nan. Kowane gari a ce a sa muna réseau na Sahelcom, a kawo muna wanga fisoshi da cart masu isa kowane gari. Ha, gwamnati ba ta yi wannan ba. Yanzu dan wanga abun da an ka samu cikin mu masu ƙarhi, masu ƙarhi, me yake da suna, na talaka masu ɗan ƙarhi sun samu sun zo muna da wagga method, a ce wai kuma kaza da kaza. Gaskiya mu ta diba, ta diba ta yi mana adalci. Wannan kuɗin in a bar shi ko kuma in rage ya za ta yi, ta diba ta gani wanda za ta yi, ta rage fisibila, ta maido shi a bafiri. Gashi sai ka sayi Starlink inga abun ga na wifi, komai sai ka sayi, kuma ka zo kai installan shi. Ha, ka zo kai installan shi kuma ka ba ma gwamnati kuɗi. Fisibila a zamna ai magana, wallahi tsa ai magana. Mu dai wanga ba ta yi mana ba.